Yawa.
Wani mai gida. Gaskiya mai gida ka shi.
Kashin wannan.
Hannu. Gida kenan, shi sa nake ƙara son ka wallahi.
Dan Allah kar ki bar haka ruwan nan. Dan kina da yawa wurin wanke shi haka in kare tas je ka sake kafa na sabon layi.
To mai gida na insha Allah za a ji maka zafi.
Wannan idan na kulle ko yaushe. Har gaban sa kulle ko yaushe.
Gaskiya ne.
Ba ni ko ina. Daga ricin wannan tabarma ko? Wani yawwa.
Mai gida, duk wannan duk gajiya ne. Gaskiya mai gida kayan ƙoƙari. Shi sa nake ƙara son ka saboda ƙoƙarin ka mai gida.
Fatar wannan.
Gaskiya.
Allah ya taimaka ma.
Amin mai gida.
Wannan na shan wahala gun ibar wannan.
Gaskiya mai gida, ni na san haka.
An talatu da Allah da Annabi ki taimake ni.
Na'am mai gida.
Kin gaji daga ɗaurayar kwanuka kika yi wanke wannan ya ƙare tas gaba ɗaya. Na sake koma da kafa layin ɗebo wannan. Don Allah ki taimake ni. A riƙa ban ruwa a hankali hankali. An yi ɗiban ruwa. Kin mun wata magana, wata tambaya ban an sami kiwon ci na dawo. Me tambaya ki?
Gaskiya mai gida. Abin ne ya daɗe a raina. Wannan abin ya daɗe a raina mai gida. Shin mai gida, dan Allah wace sana'a kake yi ne wanda ni ban sani?
Kai, Allah kenan. A kun sai sana'a sirri ne.
Gaskiya.
Yawwa, kuma ban ga abin da ya kawo wannan tunanin ki tambaye ni sana'ata ba. Me yasa kika tambaye wani abu?
Mai gida, kai fa mijina ne kuma ina da haƙƙi akan ka, dole in tambaye ka wace irin sana'a kake yi. Ni ba wata sana'ar da kake ba ta goma balle ta ɗari.
Shin ba ki ci abinci a gidan nan?
Ina ci.
Ba na miki sutura?
Kana min.
Wannan gidan nawa ye?
Naka ne.
To kar ki karanta tambaya irin wannan. Sana'a sirri ce. Ba ruwanki da abin da nake yi. Babu ruwanki.
In dai sana'a ta gaskiya ce, ba sirri a ciki. Ni kuma a matsayin na matarka ina da haƙƙi a kanka. Dole kana min abubuwa amma ni ban san ta wani hanya yake samu ba. Aka kawo dole in maka magana in tambaye ka wace irin sana'a ne wanda ni in nan ban san shi ba.
Oh, sai na riki?
Warai kuwa.
Bara wani ne. Dan hali nake zage zage nake yi.
Haka zai zama ta.
Kai da ma nake yi ba.
Zai zama haka. Ni ban san wata sana'a da kake zai iya zama haka.
Eh. Bar ki zan ga miki mutum gaskiya. In ba ki ɗauki hankali da wannan tambayoyin ba, duk da na ɗauki wani ya ɗau zafi za ki ji ba daɗi. Irin wannan mugun hali na binciken tsiya da tambaye tambayen nan, ina shekarun yau sai na miki balan makauniya, wato kin manta baki ɗaya.
Ya kenan. Kai dai ba dama in tambaye ka abin da kai a kullum. Idan na tambaye ka, idan na gaya maka gaskiya sai ya zama bala'i. Kullum ba ka muke da kai fa, maganar gaskiya sai ta zama bala'i tsakanina da kai. Haka muke da kai. Ni fa dole in tambaye ka a matsayin na na matarka, ina da haƙƙi a kanka. Wallahi.
Shi ne za ki mun fitsara.
An kawai kana miki na ba san sana'a da kake ba, kuma sannan sai ka ce ba zan tambaye ka ba.
Ba zan gaya miki abin da nake yi ba. Na ba ki ba zan mata gida ko na ba ki sutura.
Ina cin abinci, ina ci, ina sha, ina sutura, amma ban san me sana'a ba.
To wannan gidan a gidan ba aka miki shi ne za ki mun fitsara.
Ba wani zancen fitsara, faɗin gaskiya ne, ba maganar fitsara a nan, gaskiya nake gaya maka.
Ki kiyaye ni irin wani shi da ba zan zaɓa bi shekarun yau ma kika dame wannan ne miki bari makauniya ba zan kiyaye ni.
Mai gida ke.
Zai shiga wanda ina ciki kar kuma shi kan da tura kan mutum a wuri.
Mai gida ke Allah ya rufa asiri, mutum yawan mijin shi ne amma bai isa ya tambaye shi ba. Da zarar ka tambaye mijinka magana ta gaskiya gaba ɗaya sai ya zama faɗa. Ba zan fasa tambayar ka ba har sai na cimma burina abin da nake nema a
A ce tun da safe yanzu ƙarfe na har yanzu ban karya ba. Allah raba mu da talauci. Ni har yanzu ban karya ba. Wayo ba Allah, wayo Allah. A kwanan kwaɗa sai ka bani kuɗi na bani gobe jibi, gobe jibi. Yau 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 nan sai ka bani kuɗi. Karya abinci, abinci. Za ka ci ban karya babu ruwa na ban karya babu ruwa na kwanan kwaɗa sai ka bani kuɗi. Ba da da ba da da da. Wayo ya gama Wallahi ya gama wallahi tun da ya uba ya gama rantsuwa Daga nan Allah ya ƙwace Tun da ya uba da nan wallahi ya gama rantsuwa wallahi.
Ba da. Sai ka bani. Ka bani kuɗi na mana Kwanan kwaɗa ka bani kuɗi na. Bani kuɗi na. A kwanan kwaɗa sai ka bani kuɗi.
Wayo Wallahi.
Ka bani kuɗi na mana.
Tun da ya uba da uba nan ya gama rantsuwa wallahi ya gama rantsuwa wallahi.
Ka bani kuɗi na mana.
Barka dai, Allah ba da.
Wannan ne wannan kara kara. Kina ina? Ku zo mana. Yawwa.
Ka jikin da yau.
Hidda ta kenan.
Kana jikin da yau.
To ya za a yi?
Ka jama'a.
Shi kenan. Ba da magaya sai gobe kar ka kai ita. Sai nan da kwana 3 a'a wallahi ba ka kama ita. Eh in kuma ina da buƙatar ganin ki ma zan turo. Yanzu?
Eh.
Madalla. Wannan yarinya wanda ya gaba ɗaya abu da
Habba, habba don Allah.
Ka dinga sanin irin wanda za ka kama. Kar ka ganna kamar kilishi ka dinga yi min wulakanci kanin Gani.
Alhaji. Alhaji yayi. In an kashe gobara ai babu ne.
Kai haka kake gani.
A to kai ka ce ka Ba ni na haka.
Haka kake gani. Ka bari sai ka dawo.
A wallahi ba Allah ba zan bashi ba. Kafin ya tsani ba haka arziki ba kuma ina yin dan a ce sai na bani.
Dan haka Allah ya baka haka.
Ba to Allah ba mu haka.
Haka za ka ƙare gajere nake nufi ba za ka ƙara tsayi ba. Ai nuna ma wahala nake sha dole in zuba masa miyau.
Allah ya kyauta. Wallahi sai wani maganin gwani kai.
Eh mana.
Na kyauta.
Madalla.
Haji Allah.
Eh.
Haji Allah. Me za ku kai?
Eh madalla. Amma ba sa yarda da kai.
Eh wani maganin gwani kai.
Eh wallahi. Ya ji ya yi. Sai bawan Allah nan abin da ya zama mai jiki. Haka za ka ƙare, haka za ka ƙare. Da haka ko ɗari ba ka ga shi ka haɗu da dara sai zo bai ma jini take ba sai da yanzu kana kwance. Dan ƴan matan da kake ɗan kashi yasa kake samun wani abu dan in ba da haka ba wallahi ba zan taimaka maka. Sai magana kai ta yaƙi baki kamar ana cuna ma kashi.
Ka fa hulan nan.
To. Haka gama ne?
Eh. Yawa. Talatu.
Na'am.
Ina yarinya?
Ta tafi makaranta.
Ke, ni ne sa duk lokacin da yarinya ta tafi karatu ne ba ki damuwa ki gani yaya take zuwa gida akan lokaci ko ba akan lokaci ba, sai ki je tana makaranta. Tun yaushe ne daga makarantar?
Haba mai gida, idan kai irin wannan magana sai ka bani mamaki. Yarinyar nan tarbiyya iya daidai da gudu ina mata idan nan. Yarinyar nan daga makaranta sai gida, daga gida sai makaranta, ina za ta je wanda ya fi wannan? Fi sabilillahi.
Oh, dalilin kenan. Na fuskanta 'yan kwanaki ne ganin na samu ɗan tsawon lokaci kwana biyu kan Ba na ɗan shige ciki na fice. Kina ɗauka abin da nake na mata da wata da nake saboda haka yarinyar nan tana zuwa a ɓata lokaci, amma ki barke magana. To gaskiya lamari ina tabbatar da cewa duk da wata matsala ta samu akan yarinyar nan, akan ki zan huce, saboda kin ga uwar yarinyar nan ta mutu, shi sa babu ruwan ki break hannu ko kula.
Kai min gori saboda doma har ban haifa ba. Yanzu fi sabi na iya ƙoƙarin da nake akan yarinyar nan. Kullum in ka kai ka san yadda nake ƙoƙari akan yarinyar nan, daga makaranta, daga ta tashi da safe sai makaranta, daga kuma makaranta ba inda take tsayawa na tabbata sai gidan nan, amma kai kullum akan zargi kake. Haba dan Allah, haka ake yin Haba.
Ai ka ne matsala. Oh.
Salamu alaikum.
Okay. Haka oh.
Haba. Ai ma to gashi nan. Kin dawo?
Ai ga suna. Suna. Daga ina ke?
Daga makaranta ne da
Wato ba dan ma Allah ya sa wato na fuskanta ma kin ma fara zama abu da ke sai kin zo ga da tsaye an samu magana.
Mai gida ke kana ban mamaki.
Eh.
Wallahi.
Ke kina ba da mamaki. Saboda kin san yarinya ba ki ta haife ta ba. Kin san uwarta ba ta gidan nan.
Yi min Yi min.
Kin sa ba ki nan kuwa. In kin ji haushi ki kula da gidan abin da kika
To mai gida kenan. Ai ni ba nake kula da ita. Ina da in na tashi sai mai makaranta. Kai ba zama kake a gida kullum ba. Ba yi ne kake ba, ni nake zuwa da ita, ina nake yi da ita. Idan ta makarantar da kuma da ta zo ta same ni a cikin gidan, ba wani inda take tsayawa sai har gida.
Ke Talatu, shiga ciki.
To mai gida.
Dan na ga alamar da ciki wata sai ki ma ki zaki mun Allah ya sama sani ba.
Mai gida ke.
Ba ni mana.
Sai dai kullum dai. Ta shiga Allah rana.
Abubuwan in bai wasu rabu gauraya ran ki zai ɓaci in na sake ganin an dawo daga makaranta ba ki tawo gida ba. Kin san dai nake bi saboda kawai makarantar nan. Don na fuskanta na ga cewa kin tsaya da wani akan hanya ko zan tada ku da wani mutum, ran nan za ki sha ɓacin rai, za ki sha tashin hankali a gidan nan.
To.
Ko zan ce wani an ce kin yance da wani hijima wai wai an ki zai ɓaci. Kin ji bayanin nan ko? Shiga cikin daki. Ko haƙuri a riƙa zuwa ana kawai mun gobe gobe gida. Mun muka san abin da ake ciki. Mun ban tsare ki muke gida kawai tashi a samu hatsari akan hanya, a samu bai hango da shiga ko da sa kaina. Ni ya san abin da sai nake wani kaza. Mutum ba shi da tabbas. A karin banza a karin fi a ja kullum min kullun ya na tsinin sa kaina. Ina a kullum ba gida sa sakata.
To mai gida sai ka ba.
A sa sakata ga sanan.
Ba yanzu kuwa.
An gane ku? Ni wannan musiba da ta shigo gari. Wai a ce ba wai samari suna lalata a gari. Wani kamar tsohon nan Baba Ali, illa ba wai lalata.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kuma hankaka da gwara mutum suke kawo mana. Hankaka da gwara an bai masu
Lamari ya lalace. Amma dai girma ya faɗi.
Abin ta addu'a.
Lamari ya lalace.
Shi sa annabi zama ya ce Allah ya tsine wa mutane guda uku. Cikin mutum uku aka ce shekun zani, tsoho matsalaci.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Da Allah ya tsine masa, Allah ba zai kalle shi ba ranar alkiyama, sannan ranar alkiyama azaba mai raɗaɗi ta tabbata a kansa. Tsoho mazinaci, tsoho irin wannan da furfurarsa da komai.
Wato yalla bai, ni kana da wannan magana ta fito a bakin ka. Ni fa daga nan na dinga ce masa Baba Ai gaskiya. Yanzu komai yawan jama'a na gan shi zan ce ai, domin ni na kama shi rawa ma'ani ido da ido. To wata budurwa da na gan shi tace amma dai girma ya faɗi. Ya faɗi mana. Sai ce rufa masa. Na ce nan kada Ubangiji. Kuma ga shi yanzu mata ba su kowa ya san
Abubuwa sun bazu a gari. Abubuwa sun bazu a gari. Ni dai ina umarta mu duk wanda ya sallah ya yi addu'a Allah ya tsare masa iyalinsa, shi kuma Allah ya shirye.
Ba mu
A wani addu'a. Ba wannan shi da bayanin.
Muke roƙa gare ka muke neman taimako. Allah ya Ubangiji, Allah ya Ubangiji, ka bar mu yanda za mu yi.
Salamu alaikum. Wannan gaba ana cin mutum.
Amin wa alaikum salam. Man da shi.
A garin nan ni dai ba zan yarda da wannan sakarci ba. Tun da gaba ɗaya a ce mu a matsayin mu na dattijan gari.
Me ya faru ne?
Mun zuba ido mun yi birin da komai. Malam Tanimu fi sabilillahi a garin nan Kaga dai kai kana ɗaya daga cikin manyan-manyan dattijan gari.
Haka ne.
Ko ba haka ba ne?
Muna ciki.
Sai ni da sauran makarraban mu gaba ɗaya an riga sai ma liman.
Sosai, sosai, sosai.
To a ce shi kenan sai muna gani sai mu ki magana akan irin abubuwa da ayyuka masha'a da mutanen nan su biyu suke yi.
Suwa wai?
Ye?
Suwa?
Hankaka da kwaram, kwaram da hankaka gaba ɗaya sun zama girma yau haƙi.
Ai daushe wa'annan mutanen banza ne, idan har ka ga baka kansu a wuta ba, to hayaki ne in rufe su.
Mu shi kenan sai dai mu gani ne ba za mu yi nasiha ba.
Amma a ce ba su da sana'a, zuciya ta mutu, sai dai su ebi yan mata, kuma shi ma dai aran akwai tsohon banza.
Sai aikin su kenan. Ba wallahi gaba ɗaya dai ya ɓata wayansa wallahi.
Shi ma Allah ya tsine masa.
Ba wannan shi ne wanda gaba ɗaya ma i kwashe kayansa daga gaban ma'aiki. Ije gaban Iblisu i baje koli.
Ba shi da aiki waje a sai yan mata.
A ce kana da tijo kai a matsayinka na kai ne za ka in ka an kauce hanya ka ce ku bari.
Kuma dan mutuwar zuciya abinda za a ba su fa bai ta an ba su da yawa, a ba su jaka ɗaya.
To ai ba alkhairi ba albarka kuma ba sana'a ba ce.
Wai ba haɗa zina.
Tun da gaba ɗaya saɓon Ubangiji ne. Allah ku ai wannan saɓon Ubangiji.
Saɓon Ubangiji ne.
Ko ina albarka a cikin abin da za a saɓi Ubangiji.
Kaga kuma fito na fito za mu yi da su. Kare ko kuma su bar garin nan ko su canza sana'a.
Yawwa.
Domin waɗansu zai zama kamar abin da suke ci su ma za su faɗa kawarci ne ba.
Ka san abin da isa gaba ɗaya duniya a batsoro ce. Ka san da ita ni wato abin ne ya zame mini bishe da hauka. Ai rasuwa aka yi mani. Wallahi ɗan uwan da mata gaba ɗaya shi yasa ni ba ma na fita. Alhaji Bawa mai kayan miya. Na rafin.
Allah sarki, Allah sarki, ka ce Alhaji Bawa dumbuzo mini.
Wallahi tallahi. Ke Alhaji Bawa Dumbuzo mai
A 30 sai haɗa ma a tarugu da tumatir da albasa da komai.
a ₦20. Wallahi miyar sallah. Kaga dai ƙarshen ƙyale-ƙyale, ƙarshen kayan daɗi dai miyar sallah. To a ₦40 sai gaba ɗaya sai haɗa maka kayan miyar sallah.
Allah sarki. An dai maganar kayan miya ne, ai mun yi asara.
Yanzu gaba ɗaya matan maƙwabtanmu sai ka ji wata tana ciwon tsaki, wata tana ciwon tsaki. Irin tsaki nan da ake yi.
Eh, rashin dawa.
Ya rashin ba Alhaji Bawa mai kayan miya. Ka san da ita mace mace sun mana yawa.
Ga wannan ma ga Muhammadu Rabi'u a yaga.
Alhaji Bawa mai kayan miya ko ba ka bi shi ne sai marigayi yaro ɗan arziki mutumin arziki.
Wa S no yi Allah sarki.
Ahmadu ɗan uwan Ali Nuhu mutumin arziki. Sai Balaraba ta Kaduna.
Warai kuwa.
Ga Usaina ƴan mutanen Gombe.
Ga tsigai, ga ɗan wanzan, ga katakore, ga basu.
Ga ɗan wanzan, ga Katakon, ga Basu. Ga Aminu Kwai a baka mutumin arziki ke.
Eh, Allah sarki.
Ka ji mutumin da in dai mutuƙar muka haɗu da shi a wajen karyawa, wallahi sai dai na ji an ce an biya kuɗin ƙosai na an biya kuɗin koko.
Allah sarki.
Shi baya rigima gaba ɗayansa.
Ga wannan mutumin arziki.
Ga kabuwaya. Idan ka ji an ce kabuwaya to a wajen aikin alkhairi. In dai guri ne na zaman makoki ko karatun alkur'ani ko wajen sadaka to kabuwa iya gudu sai ya buwayi kowa a gudu.
To kabuwa yana nan. Hassan ya kasa.
Kai talla ga Aminu Hassan.
Allah ya samu cika da Aminu Hassan.
Ya kasai.
Darakta.
Tijjani Ibrahim.
Allah
A'a, wai duniya ina za ki da mu? Duniya.
sarki.
Yanzu gaba ɗaya ma ni wata ran kai za mu kai.
Wata ran kuma mu za a kai za mu kai.
Kai za kai dai.
Kai zama za ka yi.
Kai zama za ka yi. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Kullum muna cikin farin ciki.
Wa alaikum salam.
Barka dai. Ina ka barka dai. Yawwa. Ranka ba mu.
Duk wani da bai in ba naka ba ne jabi ne.
Ina ka duk wani fetur duk dai ba naka ba ne mu.
Mai da baibayi kaga mai da baibayin da yake wa kaza da baibayi.
Ina ka duk wani fetur duk dai ba naka ba ne mu.
Mai da baibayi kaga mai da baibayin da yake wa kaza da baibayi.
Ka ga mutumin da ake shan fetur ɗin sa galan ɗaya daga Kano sai a je Bauchi a dawo da ikon Allah ba tare da mai ya ƙare.
Haka ne. Ni ne ji baɗi ya baka labari kenan.
Eh, Sani Dibaji shi ban labari. Sani Dibaji isha fetur ɗin ka galan ɗaya tun daga sabon titi sai da ije Bauchi i gararan basa i dawo izo Kano ije kura i dawo a galan ɗaya.
Haka ne.
Eh, madalla.
Na ji daɗin ganin ka.
Naka maganar kuɗi ce ta kawo ni.
Ta zo ko wallahi akan gaba dama ina ɗan buƙatar ɗan ƙara kuɗi zan ƙara gudu.
Ba yawwa. Eh,
Wallahi na ban na buƙatar ƙari.
eh, Allah sarki, akwai ɗan uwan jatu mata Ali Tangwas. Shi a duniya ba shi da abin da ya muso da yake jatumar mu ce ta ga daren Lailatul Qadar. Sai ta roƙa masa shan mangoro. Shi Ali Tangwas. To gaba ɗaya shi ba shi da muradi.
Ya haɗi ƙwallo kenan.
A shaye-shaye mangwaransa ya je wajen ya haya biki iya bacci iya tsotsar Sai ƙwallon ya tafi.
Sai tsaya mara makogwaro.
Ya tsaya mara makogwaro. To yanzu iya asibitin ƙwallo na Gwauron Dutse. Iya nan likita an buga an rasa sai an masa aiki.
Yanzu me ake ciki?
A yanzu abin da ake buƙata dai kuɗi. 1,000 za ka bani.
To daushe ka san sha'anin rayuwa ko ba gaskiya ba.
Na badawa.
Muna zaune lafiya da kai zama na amana na zumunci. Mu kuɗin nan namu ka san fa kuɗi ne fa na juyawa. Ba fa yanda za a shiga gidan mai fa je a maɗa mun man nan ba tare da na ba su kuɗi ba.
Sai ka ba da sai da
Ko ba gaskiya ba. To da Allah da Annabi daushe ni kan na zo in ba da kuɗin nan.
A'a tinaka.
Ka zo kai mini wata shawara.
Ba fa ba za ka ban bari ke kuɗin.
Je ka kawo Je ka kawo mun kai.
Allah sai rabu da kai. Je ka riƙe kuɗin.
Je ka kawo mun kai.
Ba ni dai ya haƙuri. Ya haƙuri ba ni. Ba zan haƙura ba fa. Tinaka. Madalla.
1,000 ne.
1,000 ne. To abin da za a yi tunda
Amma da Allah kar su ɗau lokaci kar su wuce gobe.
a'a
Saboda kaga gidan man nan na je ba kyauta za a matsa min ba.
a'a sai ka ba da kuɗi za a matsa.
Ni ma saya zai.
Yanzu abin da za a yi gobe ma ta yi nisa. Idan son samu ne yau da magariba sai ka mana
To abin kuma da za a ƙara min ba sai na yi ƙa'ida ba.
da magariba.
Abin da Allah ya bani sai a auno min akai.
2,700 za a Madalla a huta lafiya.
Na gode.
Madalla na gode.
Daushe ka mun wasa.
A'a haɗa tuna kuma taɓa yin haka da kai. Duk wani fetur in ba naka ba ne mas ne.
Ne
Ala duk wani fetur in ba naka ba ne wallahi mas ne.
na ka riga ka karɓa.
Duk wani fetur in ba naka ba ne mas ne.
A'a a'a ba faka nan zai Wanda Allah ba fatan gobara yake yi.
Na wannan zan zuba a risho. A'a wannan kwana ai ji nake naka na manziri ne ka zai. Eh ma duk wani fetur in ba naka ba ne mas.
Dan Allah ɗauke sai.
Eh
Haka nake black market
mutum za ka zama da black man black market.
Za a kawo kenan.
In Allah ya kai mu jibi za ka yau da magariba. Za ka zama.
Na ce na daurin baki wallahi. Sai to wani duk wani fetur duk kuma sai fasa kai suke. Na tattare ɗan kuɗi na ga mai a fasa nan na bai masa wallahi.
Eh, in na san tana jin murya ta fitowa za. Aisha ikon Allah. Aisha ikon Allah. Ya gida. Kin ga dai na cika alƙawari ko? Tunda Allah ya haɗa mu da ke kika ce ga ke ɗan gidan hankaka ne. Kuma na san gidan nan. Duk mutumin da yake garin nan ba wanda bai san hankaka ba. Ko ba wanda bai san gidan nan ba. Kin ga tsohon ki fitacce ne kowa ya san shi. Wallahi tallahi. Wallahi gaba ɗaya duk da muka haɗu da ke na kasa bacci. Eh, in na juya nan sai in ji ina tunanin ki, ina juya nan sai in ji ina tunanin ki. Daga dai ba yawan gari na tunanin ki kusan sau 115. Wallahi tallahi. Na yi tunanin nemo wani mafarki wai mun yi aure. Eh, ga ni ga ke kin irin turare ɗaki da turare ɗin. Kin sa turare ɗaki ya ɗau kamshi. Eh, ga ni kuma an rangada abinci. Kin zo kin rangado taliya ya sha manja. Ga shi an barbaɗa yaji wallahi tallahi. Kai. Ikon Allah, Allah tabbatar mana da abin nan. Eh, Allah tabbatar mana da shi. Ina ganin ya kamata a matsa a yi abin nan da wuri. Eh, tunda dai muna kamar junan ko? Tunda kina so na ina kai. Eh, kina ƙauna ta ni ma ina ƙaunar. Amma sai dai ba sai yanayin cikin gidan. Ba ko da yake na san tsohon ta ai mutumin ne. Ko mutumin arziki ne. Kuma na san shi ma dole ka zo. Barka dai. Barka dai.
Lafiya nan.
Ba ta ma bayani.
Nan ko da me tambaya?
A'a, a'a, ba ka tambaye Maganan aure ne kai.
Na ka dai Ko me wannan? Sawo ko ne?
Eh, auren ta nake. Dan gidan Alhaji Musa Italiya.
Ko dan gidan zamani ba mu ta muka.
Sai na zo. Sai na dawo.
Barka jin dama gaske lamari. Ba mutumin da yake zuwa ƙofar gida ga dangane ya zo ya tsaya. Ya yi mun ɗanyen hukunci a ƙofar gida.
An yi hukunci.
Eh mana.
To ai ba da alƙali muka zo ballanta ma a ce na.
To wai kai kunan kai dan gidan waye kai?
Ni dan gidan Alhaji Musa Italiya ne.
Ko dan gidan Musa Jamani ne ban ruwana. In ni ƙara ganin ga ƙofar gidan nan ka zai bace. Kai daga wajen wani To ka shigo ka mukawa.
Eh, ina nan ma muka. To.
In ka ƙara zuwa nan ƙofar gidan sai na kwata maka rai.
Ai ƙwarai ku na hago ka tunda na kamu.
Ka ji ba? Yawwa, ka ba da cikin gida. In ka zuwa nan ƙofar gidan sai da baka shage duka.
Ka san me ka ni?
A
Soyayya ce kuma da ƙauna da zancen aure ne kare. Kuma yarinyar nan Allah da auren ta bai.
a Na ce da kai wannan yarinya na kana mata da rana wannan namijin auren ta ne? Baka san da take yi ba? Eh?
A to ai
In na tashi Ka ba kar ka sake zuwa daga yau.
Baba ina
sake zuwa yau. Sai na bata maka. Ina kwada maka bari.
Baba, ina ganin girman ka.
da ka sake sai tsaya
Wallahi tallahi ina ganin girman ka. A matsayin ka. A matsayin ka na uban wanda nake take kaunata ina kaunata. Amma in ba haka ba wallahi wallahi da wani ne da yanzu ya haɗu da majina wallahi gaba ɗaya da mutum sun wanda kai gaba ɗaya da yanzu na ci baki mutum wani.
Dinan ya ba ya
Dan ba don wani kaza ne na kai ka banza. Kai ka banza. Kai Aisha! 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 In ya ƙara ganin wani wani wurin nan ƙofar gidan nan ya kai in ya ƙara ganin wani ƙofar gidan nan ina yi ne eh in ya ƙara ganin wani in ya ƙara ganin wani.
Wai ke ɗauko kuɗi yadda ce mai ɗaukowa a rijiya, kin tsayar da ni ina da hanzari.
Mai gida, kuɗin ne na je na ɗauko.
To,
Na da na shi.
Wani ya ga ina da uzuri na ke kuma sun abin nan.
Ga su nan, ka san yau saura sati ɗaya.
Zaman duk kuɗin zaman abin da suka biyo bashi. Abin da ya rage kenan in kai musu shi kenan an gama?
Wallahi.
Sati mai zuwa ne aiko?
Sati mai zuwa ne mai gida.
To.
Ka ja musu kunne sosai, ka gani mai gida, satin nan ne fa bikin nan ne. Ya kamata mai gida ka kai musu da wuri, ka ja kunnen su kasu ba mu kunya akan kayan.
Ba za a ji kunya ba. Ai waɗannan kuɗi ma bari ki ga sa su zanya aljihu saboda kar wata guguwa ma ta biyo ta kansu. Ah, to yau sai zan yi saka ce ranki ya ɓaci.
Ka ga dai saura sati ɗaya kenan.
Saura sati. Yanzu Junaidu mai gidan damba za a kwanta a yi bacci har da mai shayi.
To ai da ba wanda yake da budurwa a gaban shi ya aure a ta gani ya ji daɗi.
Sai dan sai a ce ai bari za a yi sai ya ta girma sai ta yi mai keke sai ta yi menene sannan bari in je.
To ka je mai gida ka kai musu.
Da Allah jiyan da za a yi da Allah a ɗan yi dambu.
To shi kenan mai gida.
A yi dambu da Allah.
Ba komai.
A takalmin na kuma. Yanda za a yi don Allah a dambu.
To shi kenan mai gida sai ka dawo.
Sha mai.
Mai gida kenan.
Mai dambun nama.
Malam Daushe mai
Malam Tanimu mai dambun nama.
Wani da bai bai in ba naka bane samfoti.
Wallahi duk wani dambun nama a garin nan in dai ba naka bane sunan sa kuma.
Kuma ka ci dambun nama ka ji
Ai ka ci dambun nama ka ji bakin ka gaba ɗaya na san da zafin nama. To sai dambun nama Ai ku biyu ne daman masu dambun nama.
Eh mana.
Da kai da Janairu.
Allah sarki ne game da mai naman
Ba da mai nama.
Tafiya biye.
Nama saniya kuma ga gidan dambe.
Ga gidan dambe.
Eh, mutum Hajiya Aisha. Mutum Hajiya Aisha.
Mutumin Gusau ba.
Daman wato na ji daɗi. Kaya ya tsinke a gindin kaba. Saboda yanzu nan daman gidan ka zai. Wato ɗan kuɗi nake buƙatar ka juya min da Allah. Kan Allah ya kai mu ranar Lahadi. Zan ci Lahadin makoli. Akwai wata ƴar akuya ta yaro ɗan waje na ɗan liti. To shi ne na ga ya kamata ita wannan ƴar akuya ta ɗan liti a kai ta kasuwa. Idan aka sayar abin da kuɗi ya raguwa sai a daɗa sayan wata. Ragowar kuɗin sai a juya ɗan liti. Da Allah a taimaka. A'a, kaga.
Ne a waje na Daushe.
A'a, Kaga. Komai a rayuwa, yi koyi da halin ma'aiki.
Sallallahu alaihi wa sallam.
Sallallahu alaihi wa sallam. To ni koyi.
Haka ne.
Sunna ne.
Haka ne.
Sunna ne.
To ni Daushe sha'ani na kuɗi ko ba haka ba ka ga yadda nake da kai. Ba na son maganar kuɗi ta sa mu zo ana ta kullu kunciya.
Wallahi ba za mu yi rigima ba da kai. Allah ya kiyaye. Akan kuɗi. Akan kuɗin mai rigima da kai. Allah ya kiyaye.
To saboda ka san ni ma ba kuɗi gare ni ba.
Na sani.
Dan kuɗi ne na matata da aka kawo na maganar auren wata ya ta ba ni su.
Ka sa abin da isa.
Za a sai gado.
Yanzu kuɗin ce fa nan ba isar ne. Kasuwar marigayi Alhaji Bawa mai kayan miya na Tudun Kuka. Yanzu kuɗin muka je ce fa nan ma daga tumatiri sai ka ga sun ƙare.
Ba isa yake.
Ba isa yake ba nake gaya ma. Ai ba ƙaramin rashi muka yi.
Ba isa yake ba.
Mutuwar mai taimaka al'umma ai annoba ce.
Sosai ma kuwa.
Ai alƙur'an annoba ce. Da to sun cika, sun cika, eh, ba komai. Sun cika.
Maganar akuya kai ran Lahadi.
Ran Lahadi.
To dan Allah.
Ranar Lahadi. Shida ina.
Yawwa, yawwa, da magariba dan Allah a kawo mun duk abin da zai mun tangan da aure na ba
Ai ba Abin da zai maka tangan tangan da igiyar To ba na ƙauna.
Yawwa. Yawwa, da
Ba na
to madalla, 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 madalla.
To Kuma da Allah ka gaya wa Alhaji Janairu.
yi kenan.
Ka ce masa da Allah shi ma ya kamata idan ya ɗauko dambun nama ki ba da Allah koro. Mu da ba mu da ƙarfin saya. Ko ba kuma idan
A rinka ɗan ba ku kuɗin kuɗan ya.
To
madalla, madalla, daushe mai da bai Daushe mai da bai.
Kware kuwa. Akwai da baibayin kaza, akwai na jam.
Ai kai ba da baibayin da ba.
Akwai da baibayin Akwai da baibayin kwaɗo.
ne ba.
Kwaɗo ma muna da baibayin.
Da Allah kar kuɗin nan in ji su a cikin da baibayi.
A'a, kuɗin nan Allah da ai ba za a da baibayi ka ba. Madalla.
To madalla.
Madalla, ai kuɗin nan naka ko in da Allah yake bace ni ka kai za ka sha da baibayi. Dan idan na watsa maka da baibayi hannu biyu, wallahi kafa biyu. Gaba ɗayan haɗo da wuyanka in da baibaye kaɗan da ne ka in baibaye ka gaba ɗayan zo in da baibaye. Da Allah zai taimake ni yanda ina ci kuɗin nan na kwanta rashin lafiya na sati 3. Sai kaga to duk da zo karɓa dole ya tausaya mu. Da haka da haka dai. Kai bar mun dai. Kar kuma eh? Ya ba komai. Ya ba komai. Ba komai.
To shi kenan sai mun haɗu.
Eh,
Ba komai.
Barka da zuwa. Wa Allah lafiya. Ya ya da labari.
Mutum zuwa.
Oh,
Ban ka samu.
Yawwa. Kai kai kai, to ina son irin wannan sha'ani.
Ke shiga ciki.
Eh, shige Shiga ciki tsoron kusa.
Shiga ciki.
Yawa wannan abu ya yi.
Akwai da kamiya ne ya kura mu ka san mutanen nan.
Sa ido, sa ido sana'ar banza. To kaga yanzu an kaka da irin waɗannan kake kamun ba zan yi kuka da kai ba, kuma dole ka dinga jin hannunka a ciki.
To, abin da nake so sai ka shigo mana ka bi ka.
Eh. To, kuma kamar yadda ka fara min da wannan sabon sallah ka fara kamun irin waɗannan kilolin, zan haɗa ka da ɗan bando mutumin da yake kyautar da za ka ci wata guda kenan a ƙasar nan. Kana ji na? Idan na haɗa ka da shi, motarsa za ka je ka karɓa, ka nuna masa aiken ka ne, sai ka je ka zaɓo ɗalibiya ka samu, amma ba ta kai wannan kankanta ba ka zo. A'a, ai kai ba da mai eh ai za ga waya karɓi wannan.
Alhaji wannan Za ka yi mutu.
Na'am.
Ka san wannan aikin ba aiki ne na gaskiya ba.
Na sani, na sani.
Ka na tun ne kamata.
Za a dinga biyan ka. Eh, na ka an ka. Ka ja ƙofa, ka ja ƙofa da
Ko kulle kuma ta waya.
Shi kuma ta haka yake cin abinci. Kuma yanzu da ɗan uwansa da mama zai je labari, wallahi za sai a rataye shi. Albasa ba sai halin ruwa ba, sai dai kai ta kawo min, sai dai kai ta kawo min gaba ɗaya da ka ɗan bare da ni. Dan ne ba dan kai ba ba zan yi irin wannan halayen ba.
Mun je kasuwa jiya kuma ta yi kyau, ta yi kyau, alhamdulillah. Abu nan da mẹ́ta mẹ́rin. Alhamdulillah. Wannan kasuwa ta yi daɗi o. Kullum wannan na samu wata abu da ya yi daɗi o. Ɗan banza o. Kuma wata an dole ne mu sake wo.
Yi lissafi mu gama lissafi mu kada ki fitine ni mu mun dúró ẹ̀ẹ̀kan, méjì, mẹ́ta, mẹ́rin, márùn, àpò kan àti náírà 10 ó dábàá. Kin ga kasuwa ta yi daɗi wo, alhamdulillahi wo, haka mun ga son kuɗi a daga ciniki wo. To gode Allah wo, tunda mun samu kuɗi yanzu wo. Da ana ce ana ciniki kullum kullum, mutum je kasuwa ta yi haka babu ciniki wo, abu babu kyau wallahi wo. Amma jiya ta yi ciniki wo, yau kuma ta yi ciniki wo. Mun gode Allah, kuɗi ta zo wo.
Yanzu a kawo kuɗi a je a yi cefane, a siyo shinkafa, a siyo nama, a yi farfesu a ci, tun da liyafa ta ci gaba, ko ba haka ba ne?
Oh, ke kura ce.
Ba maganar kura ba ne da gina, yau mu ci ganda, yau mu ci amala, tun da yanzu an samu kuɗi liyafa ta ci gaba, ba sai a canza ba ma al'adar ta.
Ta da kuɗi ko?
A'a, haba da Allah ne. Kuɗi za ka kawo kawai yanzu a je a yi.
Kai kura ce ko? Ó ti tó na ji magana na ki wo, mun bọ̀. Méjì, mẹ́ta, mẹ́rin, márùn-ún. Alhamdulillahi. Mun bọ̀, mun bọ̀, na zuwa. Nawa ce wannan?
200, ban gane ka mai da sauran ba.
Ó ti tó bí sùúrù ji ne, wannan nawa ce wo?
200 ne.
To, wannan 200 a ji a samu canji. A ɗauki Murtala ɗaya wuri ko. A ji a siyo gari wo. A ɗauki ₦10 wo. A ji a siyo bai gida biyu. A ɗauki ₦10 a siyo woro duka hada ya ɗauki Murtala 2 muri méjì. Ki kawo mun canji nawa. Hawa ki ci abin da ya gaya muku ba.
A haba mai gida, 200 kuma ya zan iya riƙe 200? A ni ba riƙe 200 ba, duka za ka kawo kuɗin.
Duka.
A ya 200 ya zan yi?
Ka ji magana ba
A'a wallahi sai dai ka kawo duka.
ba ki duka.
An sai dai duka wallahi, dan barin ya zan yi kan karɓi 200 mai zai yi a wannan?
Duka kuɗin ba ki duka abu. Kuna ko samu kuna.
Wannan ai kowan gida na mara ba.
An ce ku ɗauki Murtala biyu a nan ba wuri méjì.
A'a ni ka kawo duka. A'a duka kawai za ka kawo.
Wannan abin ne kana cikin fitina wo.
A'a sai dai ka kawo duka wallahi, dan barin karɓi 200.
Sa ku ko kilo ni ma babu hankali.
Ba zan karɓa ba.
To kada ki karɓa ma 200 ba ki duka.
Wallahi ba zan karɓa.
Kuma ka ce na ne haka ku kuna yi.
To za mu.
Eh?
Kullum sai dai a ci ganda a ci amala, amma ni ba na irin nawa al'adar ba.
Ba duka ba abinci ba ne.
A'a.
Ha?
A'a.
Wannan aka ci abinci ba ta nan ba.
Ai ya ba ta ci gaba mai gida. Ya ba ta ci gaba, kawo duka kawai.
Na hana ki ba ki duka, na ki ba ki duka.
Sai dai in bar gidan nan dan ba zan zauna ba.
To kuma dole a ana wuri dole ne.
To shi ke nan, sai dai in tafi in bar gidan nan, amma ba zan zauna ba.
Sai mu hawo kwano. Za ki tafi wo.
To shi ke.
Allah ta bani kuɗi wo, sai samu wata mutum da aura wo. Allah ta bani kuɗi wo.
A haka, a haka, waye zai aure ka?
Eh.
Ni ma dan ina haƙuri.
Kawai so nuna kina kin kina bani wahala.
To shi ke.
Da haka na aure ki. Ọmọ jẹ́ káyọ̀. A ọmọ yìí ne ọmọ wàhálà ne wo. Olóṣì dáadáa kudi ó lè ní o wèrè kúrú mẹ́jọ. Láti jẹ́ ìdá owó tó ń ta máa ń dáadáa o.
Gida, sai na ce
Wannan shi
da yake na ci an tada.
an yi kiran sallah ba.
Mai gida, idan an ji da Allah ayi addu'a, Allah shirye wa an gaba.
Amin. Abin da ke faruwa a garin nan. Ni yanzu abin da ya bani mamaki, ai tsofai tsofai da kai ka zauna a gida da a kawo ma wancan, a kawo ma wannan. Su kuma wajen lalacewa wai hankaka fara wai su ne ko masu kawo ba saboda ko ɗaiɗai da su kamar fara. Ke ba in yi sallah azhar yanzu yi addu'a kan wannan, mu ma za mu yi addu'a na fita.
Insha Allah, Allah shirye su.
Amin za mu.
Kai, wannan sana'a ana samun kuɗi.
An kada yanzu mutum suna yi kula da yadda yake samun kuɗi a cikin hanya ina ake samun kuɗi mara wannan fara ta kama ku.
A wani yana
Duk da mulla.
duk nake da kanka.
Eh.
A sana'a ta yi kyau, ni ina samu.
Ko?
Abin yanzu ina da shi da nake ga maka ta zan sawa a ran ɗauki.
Eh. Eh.
An gama. Na kawo. Wato kai ma ka koyi ko da wannan ba na ko na ko na. Baba Ari, Baba Ari. Kana kamawa.
Ali. Wayo Allah ya aka yi maka Allah. Kara daga wannan kara na watsar da sabon goro.
Na'am Allah. Ina jin ka. Abin da ke gaya maki.
Na koma daushen goro Najeriya sai daushe.
Ba mura ba jan baki ba jan haƙori.
Yawwa. Ya mana.
A ya kai Baba Ari.
Subhanallah, yanzu ba wanka nake son dan je in yafa.
Ya wannan daushen.
A ya
Wannan mutum ba aboki ba kullum ba. A wannan ana bin da ni.
A haba.
Billahi da bin da ni. An ga wanda ka da faɗin ruwa. Eh.
Ba haka za a ba hankali ba. A to ai wajen aiki ne. Ɗan sanda ya kamo ka ya ce yalla bai kare da ne ne. Ina ina. Kuma sai ba ka tuna man wannan ya ba ka ne.
Ya ga ya
Me ya faru?
Alfahari ka san da ne?
Hajiya, ta baki ne wannan. Ta baki ba ba.
Ban san nan gurin ba ka ba ne ai.
Abokina, ka san da ne?
Kuma ba ta ce.
Kuma ba ka yarinya tsakanin ki da Allah da nan me tsakanin ki da wannan bawa Allah?
Na shiga
Dan yi da ne.
Wane wane? Ya kai maka, ya kai haka, ya kai haka.
To ya kuma ya haka za ne?
Kai ba ku ce ba kanka ba.
To kamar ku da ko
Kai ba ku ne
Ba kama ba kai ba ma ga mandiri ba ku kama ba wallahi.
Sai
Sana.
An goma.
Allah ya sa. Allah ya sa.
Kamar ya
Allah ya kwanta wa. Wani da wani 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 kuma da ki ko da ki.
Shekara nawa kana ta haka?
Manzo sallallahu alaihi wasallam ya gaskiya. Ya ce suna wannan harka saboda ya mutane ko ya yi yarka ko gaba da ko ba ko ya yi babarka yau da aka kora kora.
Aka kaga man garo.
Wannan kuma da aka ko ya ko gidan nan yau ya ko gida.
Ba ka shigo nan.
Allah ya tashi ba shi da wannan kan. Ya Allah ya tsana ta rako. Ya kuma ya ga dan tabbata da ya Allah tsana ta rako. Ya ashe kwafe. Gidan lauya kenan. Eh, lauya gidan kuɗi. Salamu alaikum. Kaga gidan lauya. Eh, babu wani jaja-jaja da wata madara-madara. Salamu alaikum. Masu ko. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Dan kai daɗe, barka dai.
Barka dai. Ina lafiya, lafiya, lafiya. Ya gajiya, ya tashi lafiya, lafiya ne ko madalla. Ji dai lafiya, lafiya kallon ranka ya daɗe.
A dama wata yar buƙata ce ta same ni. Sai rubuta kenan.
Ya aka muke komai a rubuce ka ya aka yi.
To Allah ya sa dai karin kulla kaina.
Amin.
Eh, Allah Allah ka maka ta tsari da kotu.
Amin. Allah ya sa dai ka kulla kaina.
Eh, shi ma To ba dai zagi ne ba.
Na rubuta. A na rubuta, a ba zagi.
To eh, sai ka sa kanwar jati mata ce ba ta da lafiya.
Kanwar jati mata Ba ta da lafiya.
ce ba ta da lafiya.
Kuma take buƙatar ƙarin ruwa ko jini da ruwa. To na rubuta.
To shine nake buƙatar taimako da kuɗi.
To rance ko kuwa Taimako rance.
Rance. Eh.
Kuɗin kamar nawa kake ji? Kamar nawa kake?
Kamar 5,000.
Saboda ka san ko kuɗi sai an sai ka rubuta ko kuma a rubuta ka sa hannu.
A ka san ni da yake rubutun na hannun na wani yayawa.
A dole Dole ne.
ne majajjawa nake yi.
Dama zan zo in shawo mai nan a gidan nan. To inda zan baka 5,000 ɗin nan.
To Allah ya kai mu jibi da safe zan kawo.
Da safe.
Jibi da safe. Misalin ƙarfe 7 na safe jibi.
5,000 ko
Kwarai kuwa. Ko to madalla madalla bincika madalla Madalla.
Sa hannu. Sa hannu. To. Ka san dalilin sa hannu? Ne ko da Allah ya ka kawo na mutu. Wannan sa hannu shi zai ba da daman an san ina bin kuɗi sai ka kawo gidana. Eh, yi sa hannu. Sa sunanka.
A'a, rubuta sunana. Eh, sai ka sa daushe za ka sa.
Daushe.
Daushe mai Daushe mai da bai bai.
Kai ne da bai bai. Daushe mai da bai.
Yawwa madalla.
To bari
Ko da na zo gidan ma ba ka nan, zan same ka a ofis. Ba ka mu sai madalla.
Muna ba da shari'a.
To
madalla ka same ni a kotu gobe ka ga ƙarfe 9.
Allah kai mana tsari da wannan guri na.
Amin, amin.
Allah kai mana katangar tsari.
Amin.
Zuwa ko Allah Allah kan mana da kai kai lokacin da muka je ban ji daɗi ba. To ni fa zan fita fa.
Mai gida.
Allah ka ɗora ma kan Kabiru da ka ga Kabiru da kaji.
Mai gida.
Ya ba ka yi kuma? Eh, zan fita yanzu nan.
To mai gida.
Zan fita yanzu nan. Kin san duk abin da kake yi a duniya in za ka fita ka yi addu'a. Ubangiji Allah ka ba mu sa'a, Allah ka taimake mu, Allah ka ba mu abinci, Allah ka ɗora mu akan wanda ya cuce mu. Waɗanda muka cuta Allah ka yafe mana. Duk wanda ya cuce mu to Allah ka saka mana. Mu kuma waɗanda muka cuta Allah ka saka mana. Ko ba ta ji?
To mai gida, ni dai abin da
Kin san mu ba mu da aiki sai dai mu ci kuɗin mutane kuma mu ci banza. Idan mutumin da na karɓi kuɗinsa to sai ka zance. Wallahi tallahi sai dai
Mai gida, kana girma kana cin ƙasa. Mai gida, abin da nake so in ka an so kuɗin wannan, ka ci kuɗin wannan, ka karɓo kuɗin wannan.
wata ran zan
Mai gida, wallahi tallahi ka ji tsoron Allah. Idan ka ci kuɗin wani kana lafiya, to wallahi na wani ba za ka na lafiya.
Ke bari fa ki ji, ni fa irin kuɗaɗen da nake na zama na lafiya, hankali na kwance ne ko ba ni da wata damuwa. Wallahi zan lissafa miki sai kin tsorata. Kin ga na ci kuɗin da rarrafe, na kwana lafiya. Na ci kuɗin Sama'ila IUI, na kwana lafiya. Na ci kuɗin suka rage nagari, na kwana lafiya. Na ci kuɗin Alhaji Yahaya Biki Katu rushe shi, na kwana lafiya. Na zo na ci kuɗin galin Malam Katu, na kwana lafiya. Na zo na ci kuɗin Kalarawi, na zo na kwana lafiya. Na zo na ci kuɗin Inusa na Ƙofar Wambai, nan ma na kwana lafiya. Na ci kuɗin Bashir na gari, nan ma fa na kwana lafiya. Na zo na ci kuɗin Duku. Ki ga dai jarabar tsanata da mata irin ta Duku ne.
To mai gida, To in kana so mutane
Na kwana lafiya. Ibrahim Fulana 77,000 ne na Fulana. Na kwana lafiya gaba ɗaya. Yanzu akwai wani mutum da kike gani zan ci kuɗin sa in ji tsoro?
Akwai.
Waye?
To wallahi in gaya ma, idan kana cin kuɗin kowa kana zama lafiya, to baka sake ka ci kuɗin Kabiru na Kango. Idan ka ci kuɗin sa to ka gama yawo.
Kabiru,
In gaya maka.
Kabiru na Kabiru na Kwango, ai Kwango din, ai kuɗin na cinye gaba ɗaya sai koma Kwango.
Ka gama yawo.
Ai Kabiru na Kwango da na cinye kuɗi sai koma Kango. Kabiru na Kango
Na kake gaya ma, amma daidai ka san dai ba za ka je ka an kuɗin ba.
Wallahi ai da a gida yake ginin bulo da bulo. To da na ci kuɗin, na ci kuɗin, in zama to ba shi da komai sai koma Kango. To yanzu Kabiru na Kango.
Mai gida, sai dai faɗi faɗan ma a nan ni da muke cikin gida zaune.
Sai abin da Allah yi.
Mai gida.
Sai duk wanda ya zauna lafiya shi ga dama.
Eh, mai gida.
Duk wanda ya zauna lafiya shi ya so. Gaba ɗaya a garin nan kuɗi ɗaya nake tsoron ci. Kabiru Jasadi.
Shi ma ci za ba ka
Allah shi ɗin ma idan na ga guri sai dai iji na ci bai san.
In ba kana cin ne kana zama lafiya, ta wani ba za ka zauna lafiya ba.
Ke sani ki ce wannan harkoki na ki min wa'azi ba.
To.
Ko ku kin taɓa ji mace kai wa mijinta wa'azi?
To so nawa aka yi?
Sai dai miji jahili ne, ni ko ba jahili ba ne. Ai rayuwa ba haka take ba. Ko me kake yi ka nemi tsari. Allah ya baka abinci. Allah ya tsora ka akan mu. Allah ya raba ka da Allah ya raba ka da bala'i.
Ashe ka Kai ne ko mugu. Ai mai ilimi ba zai ci kuɗin mutane ki biya ba.
To dai muke ta ba. Tunda na ga ta wallahi suke ko ko sake ki.
Sai mutane
Wallahi wallahi ƙarya kike yi. A na fita. Idan kika ji ɗai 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 ki neme ni guri. Ko dai kotu ko hannun ɗan sanda. Allah ma ya kiyaye cikin biyu ko ɗaya, wallahi na Sai wani lokaci har kirari nake wa kaina.
Na fa zai kiyaye sai ka
Allah ka tuna wa ka ci bala'i, ci na kan ci banza, ci na kan ci bilis. Ya ce ki wa mutane a ya
Ma kai ma wanda zai ci naka ya ci.
Allah ƙarya kike. Ba wani mutum da zan ci kuɗinsa ko ɗan gidan wa ya ɗauki mataki. Ai ba banza nake ba. To ya zan fita ne. Ya zan fita.
Mai gida, Allah ya shirya.
Amin.
Allah ya kiyaye.
Amin ya Sai an je bace ba ne an girka miya.
Allah ya sa ka gane.
Kina ɗiban ko ina wani wata ya rufe da yi.
To mai gida, Allah ya sa ka gane. Kuɗin mutane ka mai da kuɗin mutane kamar kuɗin ka, kana cin haram kana.
Eh, zan fita.
Dama mai gida, ina son za mu wata ƴar magana. Abin da ya sa dama kullum ina son za mu yi wata ƴar magana. Sai kuma abubuwa suke hana.
Eh, haka ne. Haka abubuwan ne. Wanda zai
Hanya wallahi.
Ka gane ne?
Eh, na gani.
Ba wai na yi na
Eh.
aikin yana da kyau. Yau da ni kaina na fi ka farin ciki saboda wannan, saboda aikin lauya ba ƙaramin aiki ba.
Ai da nake za ki ce kin fi ni farin jini.
A farin ciki ai nace, ka gane mai gida, amma maganan danna hakkin mutane mai gida, a dinga ɗan sassautawa mai gida, a dinga ɗan.
Eh. Na ga ina zuwa.
A'a mai gida, idan magana ce maka zafi Allah huci zuciya.
To da Allah abin da nake so tun da
Ba wai haka nake wani, ba wai da wani manufa ba, a'a kula da ina ƙara ne.
To tun da ina kula da ke me?
A tabbas kowa ya gani in kana kula da.
To me? Ha? Kada yana ma hankali mai. Aikin ma haka biyo duk wanda ke a mishi ko da nan kawo goron da wani yafi na wani makarbi wanda yafi yawa. Haka ne ina kula da ke ba yawa ba rashin ba rashin mai shafa ko ba da rashin wannan ba da rashin wannan kuma ba da rashin komai da komai da komai ko ba abin
Kuma ya ba a ba gida. Gaba da sutura komai da komai, sai inda ka taura amma mai gida.
yau da Allah haka aikin ne yake kin da kake raina ma hankali ran nan kika shiga kotu gaba ɗaya sai da ran ya ɓaci ko kada da alƙali sai ya ganki ya ce wannan ƙara ta kawo a kashe auren nace mata ta ce ko ba ka ba ne ha ba na so kake ƙare mai irin wannan kake ƙare mai irin wannan in ba ka zan za ka shigar da ke ƙara na ga mu ga ɗaki kan ki san halak na san halak na gode.
Saboda to a yi haƙuri. Lafiya, ala kiyaye hanyar mu.
Wanda ya shirme na malam Tanimu ka bani rancen kuɗi ka ke ganin kamar
Ai kana ai tsautsayi ya sa ka bai rance.
Haka kawai dan cin amana ni za a sa a cikin garari? Eh? Ni za a sa a cikin garari?
Wallahi rijiya gaba dubu, duk wanda ya ba ya ba Allah.
Ka zo na je ka karɓi kuɗin nan, ka ce za ka kai akuya kasuwa ka ban kuɗin nan.
Mutumin da
Yayin Kabiru Karaji ya ce ba ya ce ba
Barka dai, barka dai. Kai nake nema, kai nake nema, barka dai.
Ni ma kai nake nema.
Kuɗin ka nawa ne ba kuɗin?
Baka san ma nawa ba ne kai ka karɓi kuɗin?
Wallahi wallahi na manta.
Baka san nawa ba ne? Ni za ka haɗa da masifa? Matata masifa ta har abinci ta daina bani abinci.
A'a. A baka da ɗari.
Ga yaron nan Kabiru Jasadi kullum sai ya sallama ya zo ya raba nana akan maganar kuɗin nan yayan yarinya.
To shi ka Kabiru Jakadi din.
Eh.
Shekaran jiya ni na ba da 700 ana rigima ne.
To na ni ne rana a cikin kuɗi na.
Baka Mana kuɗi kake bi na ko rigima za Ka taɓa zuwa taji motion?
Kuɗi nake binka.
Ka taɓa zuwa taji motion?
To daga me ke kai zan kumbura kenan.
To bari in baka kuɗin ka.
To ba ni.
Na ga take taken ka kuɗi ma.
Eh, ba ni, ba ni, ba ni.
Akwai canji kuɗin ka da Allah.
Lissafo maza maza.
Ko haɗo ma da 500 biyar ɗin.
Ya gajiya, ya aiki. Ba abin da ya sa ni zo gurin ka. Ka gani lauya ne.
Na san
Ko ba ka ne? A garin nan irin na ba ki zan iya zuwa biyar sanda a kama unguwar nan gaba ɗayan ta an kwa.
haka yake.
Ko ba ka ne? To kai nan ya maka yawa ga kan mai gari ga kan malami.
Sosai sosai.
To dan sai ya ci kuɗi na ₦5,000 irin ta kuma a rubuce masa yadda manzo sallallahu alaihi wa sallam ya tsara. Haka na rubuta ita hannu na sa kaga ba shi ya
Ya tabbata.
Ba ma neman komai a gun ka.
A'a wai da ba mu na kuma ga suna. Alama
A kai ku ji mun ciwo ba za ku yi mun rauni. Wai za ku yi mun rauni. Wai za ku yi mun rauni.
Ana wai tunda an zo gaba na ta gaji shi.
Kana jin su tuwon tauna Na san kira kai dai.
Kai na ya za ka ranka yi. Ko kuma ne ke faruwa? Kaga dai kai malami ne kuma ga girman da Allah yi maka. Kuɗi na ga ya karɓa na gyaran gado ne na aikin gado ne na kuɗin amana da ya karɓa yake ne muke kulle kunciya sai yau muka kama shi.
Ba ni da lafiya. Wallahi ba ni da lafiya.
To kai kun ya gama.
Ana yi baka yarda ni a matsayina na ɗan black market, ma'ana ɗan bumburutu, don shi ya mai da ni ɗan bumburutu. Saboda ya same na gaban mai na ranka daɗe. Ya ce kuɗin mu nan na musaya ne, sai mun bayar za a matsa mana man nan. Ya ce ɗan uwansa Ali Tango ba lafiya. Ƙarshe ya kai ni ya baro ni, ban sake ganin sa ba. Allah ya mutum Tanimu ya ce ya san inda yake zama, shi ne nan kai daɗe muka je muka danko shi a hannu.
To abin da za a yi ranka yi a dubi Allah da girman Allah mutumin nan a yafe masa.
Na? Malam na ya dubi girman Allah da daraja Allah da isa da yayi.
Amma ku yi haƙuri ku bani shi a matsayina na lauya tukuna in lauya. Don Allah tun da gari ya sa baki ku ya fi.
Ai ni roƙo ne nake dan Allah.
Ba sai ka lauya ni baran kai daɗe.
Ranka ka yaɗa ranka Allah ka dame.
Na yafe ma. Na yafe
Kuma yalla bai ni ban yafe ba. Dan ko wani iyaye fa hakin wani.
A'a.
To ai ba na ce zan yafa haƙƙin ba ne ni. Ca ne ku yafe masa. In ba ku iya yafe masa ku yafe masa. In ba za ku yafe masa ba shi kenan.
Yaushe zai kawo mana? Ku da mu ce mai gari zai ba.
Ko zai ku ba ni lamunin sa.
Eh, ku da mu ce mai gari.
Don shi za a kawo.
Ranka dai. Allah ya kai mu rana ita yau. Sati ɗaya kenan. Malam na koma Allah na koma.
Madalla.
Ya zan kai da madalla.
Ranka ya daɗe. Akwai kes ɗina a police station. Ku je yi mun arzikin rana ya Don ka
To Allah ya kai mu. Za ka kawo mai gari kuɗin mu, kuɗin ma hannun mai gari.
Rana ce da
Dan ana ɗauke ba komai, kuɗin ma hannun mai gari ba komai.
Yaushe rana ya ce wa
Wallahi Allah da rana ita.
Eh.
Dama shi wannan ɗan ramamman lauya.
Alaya ne.
Kamar ba na so mai rashin kunya a rashin sani.
Alaya ne.
Madalla, madalla, ai sai wallahi sai da ai da kana sai da aka yi ko kotun kololin ƙasa za ka yi ba zan ba da kuɗi. Ka ji wani rana ce, rana ce ma rana ce ɗin ta zo sai da cewa rana ce. Kaga da haka da haka har mai garin ya mutu. Shi ke nan ba mai hukumu. Me kake faɗa? Ya ba a mutu lafiya. Madalla, madalla.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
A waye ne haka mai samu da sallama haka? A Sidi kai ne? Da kanka haka daga ina?
Na yaya.
Oh, ba ka san ba za ka samu yaya yanzu ba. Wajen ƙarfe nawa yanzu? Wajen 11 ka ce za ka samu yaya. Ai sai da sassafe. Kai ma ka san yanzu yaya ya tafi aiki.
Na daman na muni ta min aure ne.
A'a, manya ango. A'a, aure. Aure fa ka ce. Amma baka da hankali. Ka kalle ka ka ce wai aure. Ni ka wace irin wannan wace irin yarinya ce har da ta saurare ka ta ce maka aure. Karatu ka ki ka mai da hankali ka yi shi. Dan business ɗin da aka ɗora ka kai ka ki ka je ka wani tsago aure. Wa zai riƙe maka matar? Wato Alhaji ya ciyar da kai ya ciyar ba da matarka. Kai ma ka san ba zai yi ba. Karkari dai idan ya dan gina maka gidan ya baka dan buhun shinkafa wanda za ku ci wata ɗaya, ka san dai shi kenan. Ko ba haka ba? Amma kai kanka ka san ko Alhaji ka tuntuɓa da wannan zancen wallahi da duka zai bi ka. Kai aure ya maka aure ya ciyar da kai ya ciyar maka da matarka. Ai ka san ba zai yi ba. Gara ka je ka mamai da hankalinka ma kai karatun ka ya fiye maka alheri. Come on. Kuma ka gaida Aisha. Wai aure. Ka ganka ka ce wai aure. Amma wasan ma da na saurare ka baka da aiki. Amma ka dai ka saurare ka wallahi baka da aiki. Sai ka ce ta rasa maza a
Kaga nan hanyar sa ce. Dan gunnan in Allah ya yarda.
To ta sojoji ba sai mu sakin kwaba ba.
Dan Allah ya ce Ne ta kan kwaba.
Kai, Allah ya taimake ni. Kan ni ta kaji. Aka yake da gudu sai na ji gaba ɗaya a sai Allah ya taimake ni. Kaga da Allah ya taimake ni na zo gurin nan wallahi na da tsira Allah. Ah, Kabiru da kaji. Kabiru da kaji. Ka zo idan na bi ta nan ko dai bi ta nan dai ko koma ta nan ko kuma in bi ta nan. Tana haka zan. Eh, Allah ya wa. Allah ya salamu alaikum.
Ka samu ai.
Sannan ku dai.
Matuci makwabari ka samu yau.
Wallahi Allah wallahi ka samu. Kai, Allah da wallahi Allah na tuna ka da Allah.
Za ka gane wallahi yau za ka gane kuranka.
Wallahi sai ka ba mu kuɗin mu muje.
Wallahi Allah da
Wallahi gidan mai gaskiya.
Sai ya kamar kai ka karɓi kuɗin mu. Ko bikin da
Ya tare ne maku nake ha.
Wallahi sai gidan
Wallahi da wallahi wallahi da ka
mu je mu je mu je
Ya kamar kai ka karɓi kuɗin mu.
wallahi da wallahi da maku nake